Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abokanai na kenan, da fatan dai kowa sha lafiya, yana cikin ƙoshin lafiya. Yau dai za mu nuna muku yadda mutum zai dinga rihe talla. Ka san ka wani bi idan kana wani abu cikin wani application, sai ka iske idan ba na biyan kuɗi ba ne, za ka iske zai dinga kawo maka talla. To kuma talla yana dinga ɓata maka lokaci, kuma kamma ba ka son talla ɗin. To yau za mu kawo muku yadda ake rihe talla. To sai mu shiga cikin bidiyon har ƙarshe ku ga yadda ake rihe talla na application insha Allah. Muku za mu nuna muku yadda mutum zai dinga rihe talla. Yanzu kama wannan application, bari mu gani. Yanzu gashi ka wannan application gaskiya yana kawo mana talla sosai ma. Bari mu gani. Yanzu gashi kaga application kai mashi ga yana kawo mana talla. Kun gani ko? Yana kawo mana talla kala kala, sai mun wuce talla kayan mu samu mu shiga ga application. Yauwa, kun gani ko? To yanzu gashi nan talla kala kala yake kawo mana. Yanzu muna son mu rihe wannan talla, ya za mu yi? Yanzu bara mu nemo wani application shi ma mai kawo talla. Yanzu kawo wannan shi ma ina gani na kawo talla, bara mu gani. Bara mu gani shiga ciki mu gani yana kawo talla shi ma. Yanzu kun gani gashi nan ka application wannan shi ma dai yana kawo talla. Kun gani ga yana kawo mana talla. Yanzu ya za mu rihe talla, talla ya daina shigo mana cikin waya? Yanzu gashi za mu zo mu danna nan cikin wannan application. Za mu ajiye muku link ɗin shi a description, sai kowa ya je nemo shi. Yauwa, yanzu gashi wannan alamar ja ita za ku kunna ta zama kore. Idan ta zama kore, yana nufin kenan abin ya lafiya lau, komai ya hau. Yauwa. Yanzu gashi nan yana ta yana buɗewa, yana kewaya. Yauwa, yanzu gashi nan ya rage active. Yanzu da za mu je mu koma cikin application ɗin, za mu ga kenan yanzu talla ya daina hawa. Yanzu da zan je na koma cikin application ɗin, sai mu gani idan yana ƙara kawo mana talla. Yanzu application gashi. Yanzu kun gani kamar haka. Kun ga yanzu gashi nan ba wani talla da ya kawo mana. To kun gani shi ka wannan hanyar za ka bi ta za ka dinga rihe talla. Yanzu ka ga wannan ba tallan da ya kawo mana. Bari mu koma cikin wancan ɗayan. Yanzu gashi kawo wannan shi ma. Bara mu gani ya shiga, saboda gaskiya kamin ya shiga yana ɗan ɗaukar lokaci ne. Bara mu gani ya ɗan wuce. Yanzu gashi nan kun kai tsaye, gashi nan application da yana ƙira daman kamin ya wuce. Bara ku gani ya wuce. Kun ga yanzu gashi ya wuce normal, kun ba wani talla da ya kawo mana kamar ɗazu da ya kawo talla. Yanzu da za mu je kuma cikin wani application, duk wani mai kawo talla, yanzu haka ne kawai za ka yi ka magance matsalar talla insha Allah daga. Amma to bari ma mu ɗan sake kunna muku gani. Mu yi application ɗin, mu sake shiga cikin application mu gani. Mu gani talla ko zai dawo. Yau yanzu da za ka rihe haka, ka dawo, ka koma ka cikin application. Yanzu da za mu shiga cikin application ɗin nan, bari mu gani. Bari mu gani ko talla shigo. Yau kun ga yanzu gashi nan da shigan mu kuma ya sake dawo mana da tallan da yin ɗazu. Kun ga muna rihe shi kuma za mu ga wani talla. Kun gani ko? Kun ga shi nan tallan da yanzu ya sake dawowa kamar gidan jiya.
Muslim Book هو عبارة عن تطبيق بمواقيت الصلاة في أي
Yau kun gani ko? To yanzu da za mu kuma sake komawa cikin application dai mu sake rihewa har yau. Kun gani yanzu mun sake rihewa, mun sake kunnawa he. To yanzu da mun kunna kuma, yanzu da za a ce mu sake komawa cikin application, za mu ga cewa ba wani talla da ke ciki. Yanzu ku diba ku gani, bari mu koma cikin application ɗin ku gani. Yanzu gashi nan kamar haka. Yau na mance ashe ma ɗazu ban hito gaba ɗaya ba. Yau yanzu da zan hito gaba ɗaya na sake komawa cikin application ɗin, bara ku gani. Kuna gani? Kuna gani yanzu gashi ya shiga normal kuma ba wani talla da ya shigo mana. To wannan hanyar ce za ka bi ka rihe talla ba tare da wani ɓata lokaci ba. Insha Allah za mu haɗe da ku a cikin wani sabon bidiyo. Wannan dai sabon bidiyon dai mun fara yin shi ne saboda yanzu ne muke so mu koma harkar technology, ba kamar yadda kun sani ne ba, da muna kawo muku India da wasu sauran bidiyo insha Allah.